تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana kwatankwacin ƙarfe 8:30 ne na daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 1 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1429, daidai da 8 ga watan March shekara ta 2008. Gamu a tsaye a Markazu Salafiya, number 41 Majarod, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Wannan ita ce wato lokaci na uku, wato wannan shine lokaci na uku da za mu ci gaba da gabatar da wata bakandamiyar lacca wadda muka sa wa take matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. Mai sauraron wannan ainihin kaset da kuma ainihin kallon shi, mune maka ishara akan ka koma baya ka ji wa ainihin jeren giyar kasusuwa ko wa'azozin da aka yi, waɗanda su ne suka zama ainihin sharar fage ga wannan wa'azi wanda mai yiwuwa ya zama shine na ƙarshe a yau ko kuma ainihin na kusa da ƙarshe. Allah dai shi ya kaɗaitu da sani. Mai kallo da sauraronmu, kasusuwan nan da kake kallo da waɗanda kake saurare mallakar cibiyar yada ilimi ce ta Darul Hadisi Salafiya, Zaria, Najeriya. Wannan cibiya ba ta halatta wa kowa ba, kuma ba za ta halatta wa kowa ainihin mallakar haƙoƙin waɗannan bayanai da kake kallon su ko kake sauraron su ba har abada. Don haka ta ne maka nasiha akan cewa in kana buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan kasusuwa ko kuma wasu bayanai da suka shafi waɗannan kaɗai, sai dai ka bi hanyoyin da ainihin ta tsara wajen ainihin samu domin ka buƙatu da ainihin abubuwan da ke cikinsu. Bayan wannan, mai kallonmu da sauraronmu, muna ainihin sanar da cewa wannan ainihin wato wa'azi, wa'azi ne fa wanda ya shafi matsaloli na jahiliya. Ita kuwa matsala, matsala ko da a fiƙihu ce aka ce matsala, to babu shakka ba a wayewa a kwaranye lafiya, balle matsaloli na jahiliya waɗanda suka saka mu a matsalolinmu na yau. Don haka na kira wannan wa'azi bakan damiya. Babu shakka wannan wa'azi babu wanda ba zai samu idda ya samu kanshi a cikin wata matsala ba. To amma mecece manufar? Manufar ita ce in ka ji kanka ka shigo cikin wata matsala daga cikin matsalolin da jahiliya suka haifar, to shawarar da muke baka, nasihar da muke maka, wa'azin da muke maka shine ka yi ƙoƙari ka tuba, ka ainihin bar wannan ainihin jahiliya ba don komai ba domin ka zauna lafiya. Kada a manta, a wa'azozin da suka gabata mun tattauna bayanai dangane da cewa mecece jahiliya kuma yaushe ne jahiliyar. Sannan muka yi bayani da kuma wa'azozi da gargaɗi akan cewa lallai ne musulmi ya guji jahiliya kuma ya kyamace ta, sannan kuma ya yi duk yadda zai lallai ya ga cewa ya saba mata. Sannan muka yi bayanin waɗanda ake nufi da mutanen jahiliya, cewa mutanen jahiliya dai su ne maguzawa da majusawa da Yahudawa da kiristoci da mushrikai da sabi'awa masu bautar rana da taurari da makamantansu. Sannan muka fara tattauna kaɗan daga matsalolin jahiliya waɗanda muka samu kanmu a cikin matsalolinmu na yau. Muka ce dukkan matsalolin gaba ɗaya sun kai sun komo ne sun ƙare akan guda biyar. Matsalolin da jahiliya ta shiga dangane da addini, waɗannan matsaloli sun same mu a yau dangane da namu addinin.
Matsalolin jahiliya da suka yi wa ainihin wato jahiliya matsala game da harkokin ilimi, waɗannan matsalolin a yau sun haifar mana da matsalolinmu na ilimi. Matsalolin siyasar da jahiliya ta samu kanta a ciki su ne suka saka mu a matsalolin siyasarmu na yau. Haka matsalolin tattali da jahiliya ta samu kanta a ciki su ne suka ainihin saka mu a cikin matsalolin tattalin da muka samu kanmu a ciki a yau. Na biyar, matsalolin rayuwa da jahiliya ta samu kanta a ciki su ne suka haifar da matsalolin rayuwa waɗanda ainihin muka samu kanmu a ciki. Ya kai mai saurare, mai yiwuwa ka yi tunani ko kuma bakinka ya furta cewa to ashe gaba ɗayan rayuwarmu matsalolin da muke ciki suna da alaƙa da matsalolin jahiliya. Sai in ce in ka yi tunanin haka ko ka faɗi haka ka yi gaskiya. To amma mecece mafita? Mafitar ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin aiko mana da manzanni da annabawa don mu bi su. Don haka duk wanda yake so ya fita daga cikin matsalar da ike ciki a yau kowace iri ce, to lallai ya dubi menene annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ko ya aikata ko ya umarni a wannan halin. Babu shakka da ikon Allah za ka samu kanka a cikin warwara da waraka da kuma fita daga cikin ainihin wannan matsala. To bayan wannan sai muka fara lissafo matsalolin jahiliyar. To waɗannan matsaloli jama'a suna da yawa. Idan ba a manta ba na ce sai muka samu wani gwarzon malami, Imamu da'awa, al'imamu Muhammad ibn Abdul Wahab, ya rubuta littafi ya sa mishi Almasailu lati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahlal jahiliya. Matsalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba wa 'yan jahiliya. Muka ce za mu dubi muhimmai daga cikin waɗannan matsaloli, mu zo mu ainihin tattauna a kansu insha Allahu ta'ala. To muna kan wannan tattaunawa ce fa har yau jama'a, wanda yake cikin matsalolin da malamin ya kawo waɗanda sun fi guda 80. Mun tattauna guda huɗu ne kawai, wadda a yau ne za mu tashi a kan ta biyar insha Allahu ta'ala, sai lokaci ya ƙure mana. Don haka na ce maka akwai sauran aiki fa. Sannan kar ka manta daga cikin abubuwan da muka yi alkawarin za mu tattauna akwai bayani dangane da cewa a addinance za mu zo mu magana akan alaƙar 'yan bid'a da matsalolin jahiliya. Sannan muka ce kuma za mu yi magana dangane da a ilmance alaƙar matsalolin ilimin addini da matsalolin jahiliya. Sannan za mu yi magana akan alaƙar matsalolin ilmomin rayuwa da matsalolin jahiliya. Sannan kuma alaƙar matsalolin hanyoyin karantar da ilmomi da matsalolin jahiliya. Sannan siyasa. A siyasance kuwa za mu tattauna matsalolin 'yan siyasar yau da matsalolin jahiliya. Ɓangaren tattali za mu tattauna matsalolin alaƙar ainihin wato matsalolin tattalin duniyar yau da matsalolin jahiliya. Ɓangaren rayuwa kuwa za mu tattauna matsalolin alaƙar matsalolin rayuwar yau da matsalolin jahiliya, kamar aure, zamantakewa da makamantansu. Waɗannan abubuwa da muke cewa za mu tattauna gaba ɗayansu muna haɗa su a ƙarƙashin cewa insha Allahu ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Abin da ba ku kuka so ba, wato sai abin da Allah ya so shine zai tabbata. To muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da waɗannan abubuwa. Jama'ar musulmi, idan ba a manta ba, mun tattauno kaɗan daga cikin matsalolin jahiliya, wadda muka ce matsalar farko ta jahiliya ita ce haɗa waliyai da salihai da bayin Allah nagari da mutanen jahiliya suke yi da bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Wai kuma suna ganin haka girmama su salihan ne da waliyai, wanda wai irin Allah Maɗaukakin Sarki yana son irin wannan girmamawa. Ba don komi ba, wai saboda suna tunanin cewa su ma waliyan suna son haka, wanda kuma wannan zai ja su cece su a ranar gobe alkiyama. Matsala ta biyu ita ce mutanen jahiliya ba su da haɗin kai, a rarraba suke, a warwatsa suke, ba su yadda su haɗa kansu a ƙarƙashin jagoranci guda ba.
Har ma suna ganin saurara wa wani shugaba to ƙasƙanci ne. Wannan ya saba wa tsarin musulunci, wanda musulunci ya zo da shugabanci da kuma bayani dangane da a haɗa kai a bisa shi musulunci ɗin. Matsala ta uku, suna ganin cewa in har akwai shugaban ma, to saba mishi gwaninta ce, rashin yi mishi biyayya kuma daraja ce. Wasu ma suna ganin yi wa shugabannin tawaye to wannan shine tsantsar addini. To mun yi bayanai dangane da nassoshi da suka zo daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama akan sabawa irin wannan matsala ta jahiliya. Matsalar 'yan jahiliya ta huɗu ita ce matsalar gargajiya, wato ta kalidanci. Gargajiya game da addini, gargajiya game da siyasa, gargajiya game da rayuwa. Wannan matsala tana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da dukkan kafirai suka haɗu a kai, shine gargajiya, wanda in ba a manta ba mun yi bayanai masu tsawo a makon da ya gabata dangane da sharrin da gargajiya ta haifar a wajen ainihin sarauta, da sharrin da gargajiya ta haifar a wajen addini, da sharrin da gargajiya ta haifar a wajen jimillar ainihin rayuwa. A yau sai mu ce alkhamisa, matsala ta biyar daga cikin matsalolin jahiliya, al-iktida'u bi fasaqati ahli ilmi wa juhalihim wa ubadihim. Na daga cikin matsalar mutanen jahiliya ita ce bin 'yan iska daga cikin ainihin shehunnai da ainihin jahilai daga cikin shehunnai da kuma jahilai daga cikin masu ibada. Me wannan magana take nufi? Sai a samu mutum shehi ne, ma'ana shugaba ne na addini, kamar wa? Kama Abu Jahali, kama Abu Lahabi. Waɗannan shehunnai ne daga cikin shugabanni ko shehunnai na ainihin jahiliya, amma zunzurutun 'yan iska ne, mazinata ne, 'yan luwaɗi ne, maciya haramun ne, masu ƙwace ne, masu danna haƙoƙin marayu ne. To na daga cikin matsalar jahiliya sai su amince da shugabancin ire-iren waɗannan ainihin 'yan iska daga cikin shehunansu, da kuma jahilai daga cikinsu waɗanda ba san Allah ba, ba san addinin Allah ba, da kuma waɗanda suka kafe kansu za su bauta wa Allah ba dare ba rana, ibada tukuru, amma kuma zunzurutun jahilai ne game da ibadar. To na daga cikin abin da ya saka mutanen jahiliya a matsala ita ce sai suka ɗauki ire-iren waɗannan shehunnai su ne shugabanninsu, su za su yi musu fatawa, su ne kuma ainihin za su ainihin yi musu jagoranci dangane da addini. Ya kai mai saurare na da kallona, idan ka fahimci wannan magana da kyau, sai ka ga wannan matsalar ta jahiliya ita ce ta haifar da matsalar yau, yadda za ka samu mutum yana da'awar shehuntaka ta musulunci ko malanta ta musulunci, amma zunzurutun ɗan iska ne, mazinaci ne, mashayin taba ne, ɗan caca ne, maci riba ne, mai ɗaurewa fasikanci da duk nau'o'in shi gindi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan mutumin sai kaga a yau an yarda da shi a matsayin shehi. Jama'a, ba baƙon abu ba ne a nan Najeriya ta Arewa, sanannen abu ne idda shehunnai na ɗariƙar Tijjaniya suka rinƙa zina da matan aure da nufin cewa suna cire musu wani gashi a farjinsu wanda mazajensu ba su isa su cire musu ba, sai dai su shehunnai. Jama'a, an yi wannan a ƙasar nan ko ba a yi ba? An yi. Yanzu jama'a, akwai wani gashi a gaban mace da aka taɓa karantawa a cikin Alƙur'ani ko a Sahihul Bukhari ko a Risala ko a Askari ko a Ƙurtabi cewa wannan gashi mugun gashi ne, amma ba wanda zai iya cire shi sai malami? Akwai inda aka karanta wannan? Babu. Amma shehunan Tijjaniya sun rinka cire wannan gashin ko ba su rinka cirewa ba? Sun rinka cirewa. Garin cirewar kuma suka rinka saduwa da matan mutane. Jama'a, wannan matsalar da suka samu kansu a ita matsala ce ta jahiliya.
Matsalar jahiliya ce. Idan kun fahimci wannan, waɗannan irin mutanen a yau su ne ake manna hotunansu a gaban shaguna da gilasan mota. Waɗannan irin mutanen su ne ake baje ana sawa a kan nono da hijabi. Waɗannan irin mutanen yau su ne ake zana hotonsu a saka a gaban gida, da su ake kwaikwayon addini. Waɗannan irin matsala da waɗanda ke bin waɗannan irin 'yan iska daga cikin shehinnai, ba komai ya kai su ga wannan matsalar ba sai matsalar jahiliya. To ina mafita? Mafita game da wannan matsalar ita ce a dubi yaya manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci waɗancan shehunnai na jahiliya. Waɗannan irin shehunnai jama'a, su kam tuba babu, domin wannan hanya ita ce hanyar da suke rayuwa, a kanta suka tashi, a kanta addininsu ya ginu. To maganin irin waɗannan shine irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wasu Abu Jahal da makamantansu, shine kisa. Domin idan ba kisa ba, babu abin da zai tsarkake ƙasa da bayan ƙasa da bayin Allah daga sharrin waɗannan 'yan iska daga cikin shehunnai waɗanda suke kawo matsala daga cikin matsalolin jahiliya. Sanannen abu ne, hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim, kuma hadisin yana nan a cikin littafin Riyadu Salihina. Wani daga cikin 'yan ta'adda ne ya yi kisan kai, ya kashe mutum 99, sai ce yana so a nuna mishi malami. Jama'a da ike ba su san malami ba, sai suka dubi wani na zaune yana ibada, ashe da jahilci yake ibada. Sai suka nuna shi, suka ce ga wani can ba dare ba rana zikiri yake, ibada yake. Da aka je aka tambaye shi, ala gafarta malam, wannan ne ya kisan kai ya kashe mutum 99, ko in ya tuba Allah zai karɓi tuban shi? Sai shi wannan mai ibada ya ce 99, ya ce e, 99, ya ce e, ya ce babu yadda Allah zai gafarta mishi. To kar mu tafi da nisa, mu tsaya a nan don mu alakanta hadisin da maganar da muke yi. Yanzu su mutane a wurinsu wane ne malami? Shine wanda ya sanya malin malin guda biyar, ya kawo alkyabba ya ɗora, ya kawo majanyi ya ɗaura tsakiya, ya kawo tumaƙasa ya ɗaure a wuya, sannan ya kawo carbi ya ninka, yana tafiya baya wa musulmi sallama, in sun mishi sallama kuma baya ansawa. A wurinsu wannan shine malami. Idan matsala ta tashi wurin shi za su tafi. Waɗannan mutanen su ma abin da ya faru kenan, shine al-iqtida'u bi fasaqati ahli al-ilmi wa juhalihim wa ubadihim. Koyi da kwaikwayo na 'yan iska daga cikin shehunnai da kuma jahilansu da kuma masu ibada. Don haka jama'ar musulmi, idan kuna son zaman lafiya, hanyar da ake gane malami hanya ce mai sauƙi. Malanta ba riga ba ce, malanta ba girman rawani ba ce, amma malanta ilimi ne wanda yake tabbata a cikin zuciya na Alƙur'ani da sunna, sai kuma alamomin shi su bayyana a cikin gaɓoɓi da kuma wajen huɗar gudanarwa. A ƙarƙashin wannan, idan matsala ta same ka, ba daidai ba ne ka kwashi ainihin jiki ka tafi zuwa ga waɗanda kawai malamai ne na riga. Sanannen abu ne a ƙasar nan, boka da ɗan tsubbu da ɗan duba da mai gobe da nisa da mai yasin, waɗannan duk ce musu ake malamai, a halin tsafi suke. Mutum ne za ka je wurin shi ka ce mishi wane ya tare min gaba, sai ka ji ya kwaɗa wannan mutumin kira ta hanyar wani ruwa da ya kawo garin magani ya barbaɗa a ciki. Sai ka ga wannan mutumi da kake cewa ya tare maka gaba, sai ka gan shi ya bayyana a ruwa. Sai a ɗauko wata aska sai a datsa ainihin wannan ruwa, duk inda yake sai a samu ya yi haɗari ya mutu ko kuma wani bala'i ya same shi. Yanzu mutane a wurinsu sai ce wannan malami ne, amma wannan ba malami ba ne, wannan matsafi ne, wannan arne ne. To kiran wannan malami da koyi da shi Da kwaikwayon shi da kai buƙata zuwa gare shi matsala ce wadda a jahiliya ake yin ta, kuma wannan matsalar gata tana faruwa a yanzu. Don haka al'ummar musulmi, ku daina zuwa wurin bokaye da 'yan tsubbu da 'yan tsafi, ba don komai ba saboda in ka je wurinsu har ka amintu da abubuwan da suka gaya maka ko suke aikatawa, to ka kafircewa abin da aka sauka wa manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ko zuwan zalla kai, wannan ya zo cikin hadisi cewa sallarka ta kwana 40 ba za a anshe ta ba. Don haka ba a kwaikwayon mutum sai in yana kawo dalili daga Alkur'ani ko sunna. Ba a kwaikwayon mutum daga kaɗai ya zauna yana ibada. Lallai sai an tabbatar da malanta tattare da shi. Siffan malanta ku tana tabbata ne a cikin abubuwa guda uku. Wanda da yake so ya zama malami na gari, babu shakka dole ne ya samu abubuwa guda uku waɗanda ya taka su. Abu na farko, lallai ya zama yana da cikakken imanin da Allah ya aiko annabawa da shi. Imani. Kada ya zama malami ne amma bai da imani. Kada ya zama malami ne a same shi da shirka. Kada ya zama malami ne a same shi da tsafi. Kada ya zama malami ne a same shi da bid'a. Lallai ne ya zama yana da tsantsar imani da Allah, irin imanin da Allah ya aiko annabawa da shi. In ba haka ba, sai imanin shi ya zama irin imanin Yahudu, imanin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minina. Allah wadaran abin da imanin ku ke sa ku in dai ku mu'minai ne. Jama'ar musulmi, babu shakka mumini ba zai tsafi ba, mumini ba zai shirka ba, mumini ba zai yi duba ba. Wannan mutum da kuka bashi zaure ko ɗakin zaure a anguwarku ya zauna, mata ke shiga wurin shi ana sakin labule, ko kun san me ake yi? Ku je ku bincika. In kana ganin cewa matsalar ba ta shafe ka ba, domin me? Domin ka amintu akan ba abin da zai samu matarka. Ka san me zai samu yarka? Kuma ta yaya kai ka samu yaƙini cewa matarka ba za ta je wurin shi ba wata rana? Jama'a, mafi yawancin waɗanda ake zuwa wurin su karɓo magunguna da mafi yawancin waɗanda ake zuwa domin su yi duba ko tsibbu ko su yi istihara, mafi yawancinsu zina suke da waɗannan mataye. Mata da yawa ba su da kuɗin da za su iya biyan su. Mata aure ce, budurwa ce, sai ainihin ya fake da cewa akwai wani magani, ga wata addu'a, ta je ta ce mijinta ya yi wannan addu'ar ƙafa 70 sadda yake saduwa da ita. Idan ya biya addu'a sai ta ji harafin farko ma bata riƙe ba, balle na ƙarshe, balle ta iya kaiwa mijin nata. Wannan matakin ya mata wayo ne, sai ce to shi dai zai taimaka mata in ta amince. To kuma ta zo cike da buƙata, shikenan sai turmushe ta ya zina da ita da nufin wai ma taimaka mata yake yi, kuma zai yi wannan addu'a kafa 70 tunda mijinta ba zai iya ba, don ita ma bata haddace ba, balle ta je ta kai wa mijin nata. Yana daga cikin abubuwan da suke wajibi akan hukumomi, lallai ne su tsaya su faɗa da irin wannan shirkar. To sai dai bala'in da 'yan Najeriya suka samu kansu, mafi yawancin hukumomin azzalumai ne. Mafi yawancin sarakunan gargajiyar Najeriya sarakunan gargajiya ne, ba sarakunan musulunci ba. 'Yan siyasar mafi yawancinsu na Najeriya sun hau kujerun da suka hau ne ta hanyar satar akwati da murɗiya. Sakamakon wannan, su kansu irin waɗannan sarakunan matsafa ne. Sakamakon wannan, irin waɗannan 'yan siyasa matsafa ne. Ina matsafi zai yi faɗa da matsafi? Ina mai zuwa wurin matsafi zai yi faɗa da wani mai tsafin? Ba zai yiwu ba. Wannan yana nuna kuskuren da 'yan Najeriya suka ja baya game da harkar siyasa. Wannan yana nuna kuskure da haɗarin da Najeriya ta shiga sakamakon malamai da suka ja baya suka ce babu ruwansu da harkar siyasa.
Wannan sharrin ya faru ne kaɗai saboda an bar fage ga kafirai da fasikai da matsafa da 'yan kama karya, ɓarayin akwati, masu ainihin murɗe ƙuri'un mutane. An bar fagen gare su sai yadda suka ga dama su yi. Don haka ya ku musulmin Najeriya, ƙalubale a kan ku, ku dawo da fadojin Najeriya su zama yadda Ɗan Fodiyo ya shirya su. Fadojin da aka shirya su kaɗai wadda aka yi musu take da aya Alƙur'ani: allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu 'anil munkar walillahi aqibatul umuri. Waɗannan ayoyi ko wannan aya da ita ce Ɗan Fodiyo ya kafa waɗannan gidajen sarauta. Don me? Mulki ya samu, gwamnati ta zo hannu, to a tsaya a tsaye da sallah, a ba da zakkar, kuma a karɓi zakkar, a raba ta zuwa ga waɗanda suka dace, sannan a yi umarni da kyakkyawa, sannan kuma a hana mummuna. Ya jama'ar musulmi, duk giyar da aka sha a ƙarƙashin sarautar wani mai sarauta daga cikin waɗannan sarakuna na gargajiya yana da zunubi a kanta, don Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wannan ƙasa, malamanmu, kakanninmu, shehunan musulunci, Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu da Muhammadu Bello sarkin musulmi, da su da jama'arsu suka tsaya suka yi gwagwarmaya, suka ga cewa ba giya, ba caca, ba ƙwaya, babu karuwanci, babu zina, sai da suka tsarkake ƙasar nan kakaf. Sannan yanzu aka samu 'ya'yansu da jikokinsu sun lalace, lalacewar da yanzu a ƙasar Zazzau ana shan giya, ana sai da giya, shagunan giya ga su nan gwamnati take ba da lasisi. A ƙasar Sokoto haka, a ƙasar Katsina haka, a ƙasar Kano haka, a Gombe haka, a Bauchi haka, Borno haka. Duk wannan ƙasa da bayan Allah suka tsaya suka yi aiki wajen tsabtace ta, an dawo an lalata ta da ummul khaba'isi. Uwar annoba ita ce giya, uwar bala'i ita ce giya. Karuwai sun zo sun miƙe ƙafa, 'yan luwaɗi sun kafa kulab-kulab, gidajen yankan kai yanzu sun shahara a ko'ina a wannan ƙasashe namu. Masu good evening sun bayyana a bisa titina da randoji na ƙasashen nan namu. Allah dai cewa yake wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Jama'a, an gyara ƙasar nan. Wanda duk ya barna a nan ƙasar ya sani da cewa ba ɗaya ba ne ya yi irin wannan barnar a ƙasar Enugu ko ƙasar Abia ko ƙasar Port Harcourt. Domin waccan ƙasa tun da take ƙasar arna ce, ba a taɓa jihadin musulunci an tsarkake ta ba. Don haka munin barna a waccan ƙasa bai kai munin barna a wannan ƙasar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ya jama'a, idan kun fahimci waɗannan bayanai da kyau, sai mu ce to yana daga cikin ainihin wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi kwaɓa a cikin Alƙur'ani shine kwaikwayo ko kuma biyayyar shaiɗanun shehunnai. Ku ji abin da Allah ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce ya ku muminai, lallai sanannen abu ne cewa mafi yawa daga cikin al-ahbaru, shehunnai, war ruhban da zuhadu, waɗanda suka zauna suna ibada, mafi yawancinsu ba abin da suke sai cinye dukiyar mutane da ɓarna, sannan kuma suna hana mutane bin addinin Allah. Wannan babu shakka shaida ce daga bakin da baya ƙarya baya kuskure. Wahayi ne Allah Maɗaukakin sarki wa fiyayyen halitta, ya ce mafi yawancin ahbar, ahbar su ne suwa? Su ne shehunnai na Yahudu. Ruhuban su ne sufaye waɗanda suka kafe kansu suna ibada daga cikin sufayen Yahudu da Nasara. Sai ce mafi yawancinsu cin dukiyar mutane suke da ɓarna, Kuma suna hana mutane bin addinin Allah. Yanzu waɗannan sun ja matsala kenan daga cikin matsalolin jahiliya. Karanta hadisin Abu Dauda daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, hadisi ingantacce, hadisin Salmanul Farisi, Salmanul Khair Ibnul Islam. Salmanu ya ce shi ya tashi ba ma guje ne mai bautar wuta, amma sai Allah ya saka mishi son gaskiya da kuma addinin gaskiya. Garin haka ya rinka faɗi tashi domin neman addinin gaskiya, har ya faɗa hannun manya-manyan malamai daga cikin malaman Yahudu da Nasara. Ya ce me ya faru? Ya rinka ganin cin dukiya da barna, domin za a kawo wa malami sadakar kuɗi domin ya raba wa al'umma, amma madadin ya raba ɗin sai ya ainihin taskance kuɗin. Shi bai raba musu sadakar ba, shi kuma bai ƙi karɓe ba, amma ya taskance kuɗin su zama nashi. Har Salmanu ya ce daga cikin shehunnai na Kiristoci da Yahuda da ya zauna a hannunsu, ya ainihin samu wanda ya tara kuɗaɗen sadaka masu ɗimbin yawa, bai raba wa talakawa da masu buƙata ba, har sai da ya rasu. Ya ce ya ga ana ta tara kuɗi za a yi bikin ainihin wato mutuwa, saboda ainihin babban malami daga cikin malamansu ya rasu. Sai Salmanu ya ce wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne. Suka ce wannan ɗin? Ya ce wannan ba mutumin arziki ba ne. Ya ce tsawon zaman da ne da shi, duk sadakar da kuke kawo mishi don a raba talakawa baya rabawa, taskance ta yake yana ɓoyewa. Ya ce in kuma kuna ganin ƙarya ne, ku zo in kai ku inda yake ɓoyewa. Aka je aka duba, sai aka ga maƙudan kuɗi waɗanda ya tara, shi bai raba sadaka ba, shi kuma bai mayarwa da masu ita ita ba. Sakamakon wannan sai suka yi fushi, suka ce to ba za su binne gawar shi ba, amma tsire shi za su yi. Sai suka feƙe ice suka tsira mishi tun daga duburar shi har sai da ya bullo ta maɗigar kanshi. Suka kafe shi a cikin jama'a, aka tara jama'a, aka yi musu bayani, aka kuma gargaɗi 'yan baya cewa abin da zai biyo bayan su kenan su ma in haka ta faru gare su. Wannan yana ƙara tabbatar mana da abin da Allah yake faɗi a cikin wannan aya. Amma da yake Allah adili ne, Allah bai ce dukkansu ba, sai ce mafi yawa daga ciki ko da yawa daga cikinsu. Sannan ruhuban, masu ibada, wanda zai zauna ba abin da yake yi sai ibada, waɗannan ma ya ce maciya dukiyar mutane ce da ɓarna, kuma masu tare mutane ne daga addinin Allah. Jama'a, kun ji waɗannan 'yan jahiliya, shehunnan jahiliya daga cikin shehunnan Yahudawa da Nasara, kun ji irin ta'adin da suke. Ku dawo ku dubi irinsu yanzu waɗanda suka jawo musulunci matsala. A yau shehunnai nawa ne daga cikin shehunnan ɗariƙu waɗanda ainihin suke cin dukiyar mutane da ɓarna, waɗanda suke hana ainihin mutane bin addinin Allah? Ya yi sheka ƙaramin misali, duk abin da ya shafi tara game da suna ko haihuwa ko mutuwa, waɗannan shehunan ɗariƙa su suka kawo shi ƙasan nan. Idan da za ka nemi su buɗe su karanta a ina ne aka ce in za a ɗaura aure sai an ba da kuɗin malamai, a ina aka ce in za su yi suna sai an kawo sadakar malamai, a ina ne aka ce addu'ar uku su yi ta balle su kallafa sai an kawo wata sadaka, balle addu'ar bakwai, balle ta 40, balle kuma ta shekara. Waɗannan hanyoyi ne suka bullo da su don su ci dukiyar mutane da ɓarna. Kuma makon da ya wuce muka ce ku gwada su ku gani. Idan aka zo ɗaurin aure, in kaga irin waɗannan shaiɗanin shehunnan sun zo gurin, to wakilin ango ya miƙe ya ce to jama'a, sadaki da aka sa 10,000, 7,000 ne muka samu, don haka muna son liman da zai ɗaura auren nan ya cika mana 3,000. Ko kuma sadaki da aka sa 10,000 gashi an kawo, amma ango ba shi da kuɗin da zai kama wa amarya ɗaki da zai zaunar da ita, don haka sayyidi muna son ka biya kuɗin haya na wata 6. Sayyidi na biyu fa ya sai gado, sayyidi na uku fa ya sai ainihin tabarmi da kayan girki.
Idan kuka yi musu haka, ɗaurin aure na gaba ba za su sake zuwa ba, domin suna zuwa ɗiba ne, ba su yarda su kawo ba. Inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili. Cin dukiyar mutane suke da barna da ƙarya, ba su da dalili akan haka. Sannan sunan aka yi maka, sannan aka yi maka mutuwa, duk sai sun ci ka, sun ci dukiyarka, sun ci dukiyar marayu. Idan suka zo raba gado sai sun fitar da ushira. Kafin su fara raban gadon sai su ja wani kaso sai su ce wannan na liman ne, wannan na malamai ne. Dan Allah ku karanta mana Suratun Nisa'i, a ina ne a cikin bayanan gado inda aka ce limamin da zai raba gado za a bashi 1 bisa 10? Babu inda wannan karatun yake, ko Ƙur'ani ko hadisi. Hatta fiqhun Malikiyar da suke cewa suna bi, babu inda aka ce in an zo raban gado 1 bisa 10 na liman ne. Ushira, malaman ƙasar Hausa suna cin ushira, cin ushira kuma haramun ne, cin dukiyar marayu ce. Ba ku da dalili akan haka. Inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batili. Cin dukiyar mutane da barna. Idan ka je ka binciki sauran ɓangarori ko sun riga sun yi dama-dama da shi. In kai sabon gida za a baka laya mai kan zabo, nawa take? 30,000. Idan suka rarake ka, suka rarake ka, suka rarake ka, sai su je a kera musu wata zarmaƙeƙiyar kuba, sai su ce wai mabuɗin aljanna ne, in kana so kai ta musu hidima. Kullum za ka yo cefa ne, za ka kawo ragon sallah, za ka kawo kaza, saboda a ɗauki wannan mabuɗi a baka, wai kana da mabuɗin aljanna. Suna cin dukiyar mutane da ɓarna. Ya jama'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu shine ma'auninmu. Manzan Allah bai ci dukiyar kowa ba. Hasali manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukiyar shi yake ɗiba ne wa addinin hidima, dukiyar shi yake ɗiba yana baiwa talakawa. In aka kawo sadaka, Allah Allah yake ɗiba ya basu. In ka zo da larura bayi da shi, sai ya ce zauna, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kawo, sai a ɗauka a baka. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito sahihin hadisi. An idar da sallar la'asar, sahabbai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a guje ya sheƙa cikin gida, sai ya fito, sai ya kawo wani guntun zinare sai ya ajiye. Mutane hankalinsu ya tashi, lafiya daga yin sallama manzon Allah ko zikiri bai yi ba? Lafiya manzon Allah bai yi bayanin me yake faruwa ba, ya sheƙa da gudu ya shiga gida? Sai ya ce zan zo sallan nan aka kawo sadakar guntun zinaren nan, shine na manto shi a gida, ina cikin sallah sai na tuno shi, shi yasa da ne marmaza ne sallama na je na ɗauko shi na kawo muku shi, gashi kada ya hana ni shiga aljanna ranar gobe alkiyama. Guntun zinare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa in ya ci shi zai hana shi shiga aljanna ranar gobe alkiyama. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil akhirati wal ula. Idan manzan Allah bai shiga aljanna ba, Annabi Ibrahim ma ba zai shiga ba, Nuhu da Musa da Isa ba za su shiga ba. Domin hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzan tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa yake, zan je ƙofar aljanna sai in kwankwasa, sai a ce wane ne? Sai in ce Muhammadu ne. Sai a ce kai aka ce dama, in ba kai ba kar a buɗe wa kowa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai je ƙofar aljanna ya kwankwasa. In ya kwankwasa a ce man, sai ce Muhammad, sai a ce dama kai aka ce. In Annabi Ibrahim ya je ba za a buɗe mai ba, in Musa ya je ba za a buɗe mai ba, balle shehi wane, balle sayidi wane, ba wanda ya isa. Wanda kaɗai za a buɗe shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ya shiga to sannan an buɗe ƙofa, kuma duk wanda ya cancanta ya shiga aljanna sai ya shiga. Amma kun ji guntun zinare zai iya kawo cikas game da shigar shi aljanna in ya ci na jama'a. Shehunan nan da suke cin dukiyar mutane da ɓarna, waɗanda masu biyayyarsu suke zaton wai ranar alkiyama kuma wai su ne za su zo su kafa musu mimbarin haske su rinka ba da hannu, ina su ina su su shiga aljanna, waɗanda ba su ina su ina su ba kuma a yi kiliya su koma baya. Anya anya, wannan magana ƙarya ce. Saboda haka ya jama'ar musulmi, wannan aya ɓangarenta na farko kenan.
Ɓangarenta na biyu sai ce wa yasudduna an sabilillah, kuma suna tare mutane daga bin addinin Allah. Shehunan jahiliya daga cikin Kiristoci da Yahudawa, Reverend Fathers da pastors da bishops da makamantansu, waɗannan su ne manya-manya daga cikin shehunan jahiliya ɓangaren Yahudu da Nasara. Suna hana mutane bin addinin Allah. Duk wanda ya taho zai bi addinin Allah sai su tare shi, su nuna mishi ai addinin ane ne don a samu wani abu, ai addinin ana yi ne ana raba kafa. Yanzu Salmanul Farisi in ba don neman gaskiya yake ba jama'a, ba su hana shi bin addinin Allah ba. A ce ka zauna malaminka kullum kana gani a kawo sadaka a ce ya raba wa jama'a, sai je ɓoye ta kwana da ita. Yanzu wannan in addini ka taho ka yi sau da ƙafa bai lalata ka ya hana ka ba? Ya lalata ka. To banda wannan, akwai ƙararan hana bin addinin Allah da suke wa mutane. Shehunan jahiliya daga cikin shehunan Kiristoci da Yahudawa, idan suka ga cewa musulunci na ɗaukaka, sai su fara shirya wa musulunci makirci. Daga cikin makircin da suka rinka shirya wa annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ba mu labari cikin suratu Ali Imran ya ce, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Wasu jama'a daga cikinsu ne, Reverend Fathers, the bishops, the pastors, su ne suke cewa tun da dai mun ga addinin ana karɓan shi na gaskiya ana bi, to ku shirya wasu jama'a su je su karɓi addinin da safe. Ƙarfe 9 na safe hantsi ya yi, rana ta fara ɗagawa, sai a shirya manya-manyan fastoci sai su je su shiga addinin musulunci. Idan la'asar ta yi, sai su ma sai su ce sun bar addinin, sai su yi ridda. Waɗanda ke biyayyarsu idan dama suna da tunanin su shiga musuluncin sai su ce, ah, fasto ko fada ko bishop, yaya ka shiga musulunci da safe kuma ka bari da yamma? Sai ya ce wuya wuya, ba zai iya ba. Ya yi haka ne don ya kashe gwiwar wanda ke son ya shiga addinin daga cikin addinin Kiristanci ko Yahudanci ya bari ya koma musulunci. To ga babban shehi ma ya shiga ya kasa, balle kai ɗan ƙwaya, balle matan zumunta, sai su ki shiga. Kaga wannan saddi ne an sabilillahi, toshewa ce daga addinin Allah. Yana daga cikin toshewa daga addinin Allah da suke yi, kawo hayaniya a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai hana a ainihin fahimci karatu, yi wa Annabi tsiwa. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake ishara da wannan magana akan cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku muminai, in ana zaune ka ku rinka cewa Annabi ra'ina, domin kalmar ra'ina tana da fuska biyu. Tana da ma'ana a Larabci, ma'anarta kula da mu, a saurare mu. Tana kuma da ma'ana a harshen Yahudanci, shi ita ce banza, sha-sha-sha. To Yahudawa sai suka fahimci sabon Annabi suna cewa ra'ina. Ita kuma wannan kalmar ra'ina in ka ɗauke ta a Larabci da ma'anar da sahabbai ke faɗi, suna cewa Annabi ne a ɗan saurara mu fahimta, wato a daina tila karatun da yawa. Yahudawa sai suka ga ai suna da irin wannan kalmar a yarensu wadda ita kuma kalmar zagi ce. Sai su zo suna cewa ra'ina, ra'ina, wai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna zagin shi, suna gaya mishi kalmomi na rashin ladabi. Sai Allah ya ce to su sahabbai su daina cewa ra'ina, daga yanzu su koma suna amfani da kalmar unzurna, a dakace mu. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan irin hayaniyar da suke kawowa da tsiwa da rashin kunya, duk suna yin ta ne saboda toshe mutane daga addinin Allah. Jama'a, ku dawo ku ɗabbaka wannan matsala ta jahiliya da shehinnan jahiliya suka rinka yi wa musulunci. Ku dube ta a yau yadda ta zama mana matsala, yadda shehunnai suka mai da musulunci ya zama tumatiri da tattasai. Ku dubi irin yadda duk inda suka haɗu ƙoƙari suke a tara kuɗi. In aka tara kuɗi su zaman kaso, kowa ya kwashi nashi.
Dubi yadda suke kange mutane daga addinin Allah. A ƙasan nan in mutum ya zo zai musulunta, sai a ce sai ya kawo rago. In bai da rago fa, ba za a musuluntar da shi ba. A nan kudancin Zaria akwai sarki daga cikin sarakunan arna wanda aka yi mishi tallan musulunci, ya ce ba zai musulunta ba. Ya fito ƙarara, an zo wa'azi, ya ce ka a ɓata lokaci, ba zai musulunta ba. Aka ce me yasa? Ya ce da an so ya musulunta da ya tashi cikin musulunci. Ya ce saboda ya tashi garin nan shi ɗan talaka ne, uban shi talaka ne, uban shi yayyai limaman garin nan su saka shi a addinin musulunci, suka ce sai ya kawo raguna uku. Rago na ɗaya ragon shi, rago na biyu na uban shi, rago na uku na uwar shi. Shi uban sarkin fa. Na haka sai ya kawo raguna uku. Ya je kawo raguna guda uku. Shi wannan sarkin yake ba da labari, ya ce sai da uban shi ya ci shekara 3 yana tara kuɗin, ya tara kuɗin, da ya tara su ya siyo ragunan, sai ya kai wa limaman. Limaman ɗariƙa ne, shehunan ɗariƙa ne. Da ya kai musu waɗannan raguna guda uku, madadin su ba shi kalmar la ilaha illallah, sai suka ce da saura. Sai suka shata mishi wani gandu, ƙatuwar gona, suka ce sai ya nome ta. Damuna ta faɗi, ya nome, dab da zai girbe musu ita sai ya mutu. Ba su ba shi kalmar shahada ba. Haka ya mutu a arne. Shine ɗan ya ce sai turawan mishan suka zo ƙauyen. Da turawan mishan suka zo ƙauyen cap, sai suka ɗauke shi suka kai shi ya karatu. Da ya dawo garin, ya zama babu wanda ya karantu karatun boko irin shi. Ya ce sai ya san murɗa-murɗar da ya shi ne waye gari ya zama sarkin ƙauyen. Ya ce don haka shi Kirista ne, kuma ya yanke shawarar ba zai musulunta ba, tun da an so ya musulunta da an musuluntar da uban shi, wanda da automatically shi zai tashi musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Malam Abdulhamid, limamin masallacin Zaria Hotel, shine ya hira da wannan bawan Allah. Ku je ku same shi. Shi ya ɗauki babur ɗin shi ya je mai wa'azi. Sai da ya gama wa'azi tsaf, ya ce Allah ya saka maka da alheri, ya ce amma ba zan musulunta ba. Sai ya gaya mishi haka. Malam Abdulhamid, limamin masallacin Zaria Hotel, shine ya karo da wannan bakin arna ya ba da wannan labarin. Jama'ar musulmi, yanzu wannan karewa ce daga addinin Allah ko ba karewa ba? Karewa ce. A nan anguwanmu yau shekara 21 kenan, 1988, 1987, yau shekara 21, mutum ne ɗan ƙabilar Jaba ya zo zai musulunta. Ya je ya same su a masallacin ɗariƙa, ya ce ya zo ya karɓi musulunci. Sai suka ce ya shirya? Ya ce ya shirya. Suka ce to ya kawo rago, ya kawo goro, zai kuma kawo sadakar kuɗi. Sai ce ai shi bai da kuɗi, shi yanzu ma bai ci abinci ba, da la'asar ce sakaliya jama'a. Ya ce abinci ma bai ci ba, ana maganar rago ko goro balle kuɗi. Shi da yake son a bashi kalma kuma a bashi kalimu, a bashi kalma ya faɗi la ilaha illallah, kuma a bashi tuwo ya ci, kuma ana sa rai ya kawo rago. Aka ce to da kai kace ka shirya, eh ka shirya. A nan masallacin ɗariƙa na yan awaki na nan anguwanmu aka yi haka. Sai gangaro da la'asar sakaliya ya zo ya same mu, mu uku ya zo ya samu ya bayyana mana. Muka ba shi kalmar shahada, muka ce shikenan ka musulunta. Ya ce ba abin da zai bayar, aka ce ba abin da zai bayar, saurara ma aka maka abinci. Aka je da la'asar ne aka samo kosai da doya, tun da la'asar ce sai kosai da doya wanda za a ɗan tokara kafin magariba ta yi. Aka kawo kosai da doya aka ba shi ya ci, ya ci ya dawo hayyacin shi ya rinka godiya. Ran nan sai wani shedani cikin waɗancan shehunan jahiliya sai ya haɗu da shi ya ce musuluncin ka bai yi ba tunda ba a yanka maka rago ba. Lallai sai sun cuce ka, lallai in ba su cuce ka ba Allah bai karɓa ba. Ka ji miyagu. Lallai sai sun cuce ka. Haka suka yi ta yi jama'a, duk wanda ba zai ba su rago ba, ba za su ba shi kalma ba. Haka suka yi ta cutan mutane suna mutuwa kafirai. Yanzu jama'a, uban wancan sarki me za su je su gaya wa Allah game da wancan dattijo? Ya kawo raguna uku sun cinye, wa ya akuluna amwalan nasu bil batili, sun cinye. Sannan waya su duna an sabilillahi, sun tare shi daga shiga addinin Allah.
Malam Abdulhamid in yana baka labarin nan, wani lokaci har ƙwalla take fito mishi, saboda an cuci dattijan nan. Duk inda ake cuta, an cuci dattijan nan. A bashi kalmar shahada mana, sannan a wahalar da shi. In ya zama wahalar ta zama zalunci ne aka yi wa musulmi, amma yanzu an zalunci kafiri. Daɗin daɗawa, a 1986 a cocin Wusasa muka tafi muƙabala da wani Reverend ɗan Juma da ya zo daga Malumfashi, ba ma guje ne, Bahaushe gangaren ya zama Kirista. Da aka zo aka buga muƙabala, ina Malam Hassan Idris a Kwariɓa, da shi aka yi muƙabalan ma 1986, yau shekara 22. Da aka buga muƙabala, Malam Hassan Idris a Kwariɓa ya ƙure shi, ya zo da Bible ya karanta, ya ja baki, ya fasa, ya shiga, ya fita. Reverend ɗan Juma ya rasa yadda zai yi, sai ya ce, "Kai musulmi, ku tsaya." Ya saɓe babban rigar shi, ya sake saɓewa, sai ya ɗaga Bible. Kaga arashi dama ga Bible ɗin na zo da shi kuma zan yi magana ma. Sai ya ɗaga Bible ya ce, "Ina ba ma guje na kuke zuwa gidanmu mu ne muku tuwo sadaka ku ci, mu ɗibi zakkar dawa mu baku, ku yi mana rubutu mu sha." Ya ce, "Ba ku taɓa ce min in shiga musulunci ba." Ya ce, "Sai yau bayan na kama littafin Allah." Sai ya ɗaga Bible ya ce, "Ƙarya kuke musulmi, ba zan musulunta ba." A nan cocin Wusasa aka yi wannan 1986. Abubuwan da ya faɗa nake so ka duba da kyau. Malaman nan na shaiɗanci suna zuwa suna karɓan zakka a wurin maguzawa, suna karɓa, su ne musu rubutu suna sha, su rubuta musu ya laɗifu su sha, su rubuta musu falaki da nasi su sha, duk abin da ka sani su rubuta musu su sha, amma ba za su ce musu ku musulunta ba, ba za su ce musu su musulunta ba sam. Jama'a, ba za ku yi mamaki ba a ƙasar Zazzau, a ce Zazzau yanzu muna kewaye da Kiristoci waɗanda Hausawa ne, samfarera Hausawa, kuma yaushe suka shiga addinin Kiristan? Yau shekara 20 ne ko 30. Jama'a, ƙasar Katsina kewaye take da maguzawa waɗanda suka shiga addinin Kirista? Ƙasar Rano a cikin jihar Kano kewaye take da maguzawa waɗanda suka shiga addinin Kirista? Me yasa? Waɗannan shehunnai shehunan jahiliya ne. In dai za su samu kuɗi, to ka zauna a addinin da kake. Yo, me yasa suka miƙe suke faɗa da mu jama'a? Saboda waɗannan wa'azozin da muke muna wayarwa da mutane kai ya zama musiba gare su, saboda ba zai sake ba su damar mutane su je a cuce su ba. Yo, me yasa su Abu Jahal suka tashi suka yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Abu Jahal ba manomi ba ne, Abu Jahal ba kasuwanci yake ba. Abu Jahal la'asar ce za ta kawai sai yo naɗi, ya sawo alkyabba, ya gyara gemun shi, ya zo ya zauna, ya zo ya zauna majalisul ifta'i kenan. Abu Jahal shehun jahiliya kenan. Duk wani zalunci da yadda zai samu na cefane sai ya yanka, sannan ya tashi, gobe ma ya sake dawowa. To in aka zo aka ce a hana zalunci, a hana kafirci, jama'a, Abu Jahal ba zai dai shahada ba? Zai dai shahadar kafirci. Saboda haka waɗannan mutanen suka zage suke faɗa da mu. Amma an koma gefe guda, su da kansu sun san ƙarya suke yi, su da kansu sun san ƙarya suke yi. Saboda me? Sun mai da jahilai da talakawa sun zama musu saniyar tatsa, su tatsa ‘ya'yansu su tatsa. To in ka zo ka ce a'a, sai dai kowa ya samu aikin yi. Ba wata addu'a da za a ce ba za a faɗa maka ba sai ka ba da sadaka. Je ka makarantun allo ka gani, Alaramma yana da bara, yana da fa'idoji da yawa, amma ba zai bayar ba sai uwarka ta zo ta kawo sadaka. A ina aka faɗi haka? Manzo Allah baya ruwa game da addu'a. Abubakar Siddiqu cewa yi, "Ya Rasulullahi, ka koya mini addu'a wadda zan rinka yi a sallah." Annabi ya ce, "Yi addu'a gata: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim." Annabi ya koya wa Abubakar wannan addu'ar. Makaho ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya manzan Allah, ka roƙa mini Allah, Allah ya buɗe min idona."
Manzo Allah ya ce tashi kai alwala kai sallah raka'a biyu. Ya tashi ya alwala ya sallah raka'a biyu. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu, ya Allah ka warkar da shi. Sai ya ce to ɗaga hannunka ka roƙi Allah ya karɓi addu'ar da ne maka. Makaho ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka karɓi addu'ar da manzon tsira ya yi mini sallallahu alaihi wasallam. Yana gama addu'a ya sauke hannu sai idan shi ya buɗe rangadadau. Manzo Allah bai ce kawo sadaka ba tukuna. Manzo Allah bai faɗi haka ba. Amma jama'a sun mai da addinin musulunci ya zama Ministry of Commerce, ya zama masana'anta ta ciniki. Addinin musulunci ya zama trader. Wa yakuluna amwalan nasi bil batil. Sun hana mutane su karɓi addinin musulunci. Jama'a, Ironsi, ina faɗi ne yadda tsofaffi za su gane Ironsi. In ba a ce Ironsi ba ba sa iya ganewa, ko a ce mai kada. Mai kada shugaban ƙasa ne Inyamuri. Aguiyi Ironsi, Aguiyi Ironsi, 1966. Aguiyi Ironsi mai kada. Da Kaulaha ya zo ƙasan nan sai ya ce mishi zai ba shi fa'ida, ya faɗi shekara nawa yake so ya yi mulki. Sai Aguiyi Ironsi ya ce 50. Sai Kaulaha ya ce ya ƙara mishi 100 zai yi. Ya ƙara mai 100 zai yi. Kaulaha na tafiya sati 2 aka kashe arne. Ina fata an gane. Wannan wa'azi ne aka yi shi 1980 a Samaru. Wannan wa'azi na ɗauka ne editing ɗin shi, kuma kun samu kasusuwan. Da wa'azi ya wa'azi sai Malam Hudu Cikaji ya tsaye da mai wa'azi ya ce tsaya, ya ce sunan wannan wa'azin Tankaɗe da Rairaya. Ni ma da na zauna ne aikin kaset ɗin sai na ce don haka sunan yankan da Malam Hudu ya sa wa kaset ɗin, ni ma na bar shi da sunan yankan, sunan kaset ɗin kenan Tankaɗe da Rairaya. Saurari kaset ɗin da kyau ka ji. Wannan kaset ɗin ya ruwaito duk shegantakar da shehunan nan suka yi a ƙasar nan, wadda ita ta saka mu a matsalar da muke ciki yau. 'Yan arewa sun ci baya a hadda Alƙur'ani, a ilimin hadisi. Da daɗewa Yarabawa a kudu sun daɗe suna zuwa jami'ar Madina suna karatu. Da daɗewa Yarabawa sun daɗe suna ainihin koyon harshen Larabci da shari'a. Don haka gidan rediyo na farko da aka fara buɗewa wanda ake labarai da shirye-shirye a Najeriya, Yarabawa ne suka buɗe shi a Lagos, kuma har yau suna labarai da me? Da Larabci. Yarabawa sun koya sun iya. A lokacin ɗan arewa yana nan yana bugun ƙirji, an ce mishi akwai falala. A dafa garwa guda na walahan da makani a ba su su ci, ga ruwa nan kamar ruwan kwaba, a ce su sha falala ce, su zo su daki ƙirji. A sadda suke wannan zaluncin ga 'ya'yan jama'a, a lokacin kuma sun saka 'ya'yansu a ɗaka suna karantar da su, saboda sun san cewa kujerar bai yiwuwa a zauna kanta sai an yi karatu. Don haka 'ya'yansu sun karantar, 'ya'yan jama'a fa sun faɗa musu falalar bugun ƙirji. Wannan theory nasu, wannan ka'idar tasu ta aikatu, ga ta nan mun gani yanzu. Yanzu 'ya'yansu ne magadansu, ba wanda ke gadansu sai 'ya'yansu. 'Ya'yan jama'a fa, duk wanda ya daki ƙirji shekara 20 sai ritaya, sai koma ba da aikin yi, ba kuma dukan ƙirjin. Dan dukan ƙirji sai in baka da mata kake iya dukan ƙirji. In kana da mata ba ƙirji ba zai daku ba. Za ka gama dukan ƙirji ne ka koma cefa nefa, ba zai daku ba. Saboda haka jama'ar musulmi, ku sani da cewa waɗannan irin fasikan shehunnai na jahiliya da suka jawa jahiliya matsala, su ne a yau suka sake saka musulunci a matsalar da yake ciki. Su suka saka musulunci a matsalar da yake ciki. Su suka fara duban karatun da Bature ya zo da shi, suka ce karatun boko, domin kalmar boko a Hausa ma'anarta banza, wai karatun banza. Amma kuma ran da ba su da lafiya sai ga sun lallaba kemis, a ɗibi Panadol da APC mai giwa a ba su su sha. Ina fata an gane. Amma ta ina aka samu wannan? Ta hanyar karatun da suka kira karatun banza.
Don haka suka kashe gwiwa 'ya'yan jama'a daga irin waɗannan karatuttuka. Sai aka waye gari har yau arewa a bayan baya ake sakamakon sharrin waɗannan mutanen. Har yau sai ka ji in aka tafi, aka tafi, aka tafi, sai a samu wani ya sake tasowa sai raya irin wannan da'awar tasu cewa karatun boko nan kafirci ne, karatun boko nan karatun wuta ne. Ba don komai ba, duk matsala ce daga cikin matsalolin da waɗannan shehunai suka saka mutane a ciki. Malam ya ce as-sadisa, to wannan kenan, kun ji aya ta farko da ya kawo. Sannan sai sake kawo wata aya da Allah yake cewa qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq. Ka ce ya ku kiristoci da Yahudawa, kar ku ƙetare iyaka a cikin addinin ku, ku je ku kawo abubuwan da ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku bi son zuciyar wasu jama'a, qad dallu min qablu, waɗanda dama can batattu ne, wa adallu kathira, kuma sun batar da jama'a da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga hanyar da take ita ce daidai. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi ne ƙarara akan cewa Yahudu da Nasara su daina bin fatoyin waɗannan malamai nasu, ba don komai ba da tuntuni malaman nasu ɓatattu ne, kuma sun ɓata, kuma ɓatarwa suke, kuma sun kauce daga kan hanya. Ishara akan cewa waɗannan su suka ja matsalar da ta faru a jahiliya. Domin me? Bayahude da Bayahudiya sun yi zina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shashashai ko wawaye cikinsu suka ce aje a tsogali annabi aji me zai ce. Da aka je sai ya ce a zo da littafinsu, aka zo da littafinsu, aka fara karantawa, sai wani ya danne digon jin ƙarami. A shekhu wa shaikhatu idza zanaya farjumuhuma, sai wani ya danne digon jin ƙarami sai ya zama farhamuhuma. Balagagge da balagaggiya idan sun yi zina, Allah ya ce ku jefe su. Don haka danne digon jin ƙarami din sai ya zama me? Ku ƙyale su, ku yafe musu. Sai da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan majalisar tashi akwai wani wanda shi ma da yana daga cikin irin waɗannan tsoffin macuta, ya tuba, ya kuma san shigantakar da suke, sai ya ce ɗage yatsanka. Yana ɗage yatsa sai aka karanta karatu daidai, sai aka ce to littafin ku ya ce a jefe su. Sai suka ce to kun gani ba, gashi ne yanzu kun jawa kanku. Ba sa aiki da littafin, amma wai an je ne a ji ta bakin annabi sallallahu alaihi wasallama wai me zai ce, sai ya ce a zo da littafin su. An zo da littafin kuma da suka ji an zo kan gaskiya sai suka danne, suka nemi su canza. Jama'a haka mutanen nan suke, haka mutanen nan suke. Kar ku sake ku bi shehunan da suka bata, suke batar da mutane, suke canza shari'ar Allah. Yanzu jama'a matsalar da muka fara tattaunawa wancan mako da ya wuce, nassin alkur'ani ne fa ya ce Allah na sama, nassin hadisi ne ya ce Allah yana sama. Al'ummar musulmi gaba ɗayansu, malamansu da ɗalibai da masu hankali duk sun haɗu akan haka. Amma 'yan bidi'a suka ce ba su yarda Allah a sama yake ba. Nassin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito annabi yana yin jilsatul istiraha. 'Yan bidi'a sai suka ce sai da ya tsufa. Me yasa? Saboda dai su tabbatar da cewa sai sun batar da mutane, ba za su bar mutane su bi addinin Allah ba. Shi ne Allah yake cewa ku daina bin waɗannan saboda batattu ne kuma batarwa suke. Asadisa, matsala ta shida, al-ihtijaju bima kana alaihi ahlul qurun salifa. Na daga cikin matsalolin jahiliya jama'a, kafa hujja da abin da mutanen da suke yi. In ka ce kaza ba kyau, sai ce to mu dai gidan mutuntun haka ake yi. To jahiliya ce wannan. Min ghairi tahkimil aqal, ba tare da ya ainihin yi amfani da hankalin shi, wal akhdh bid dalil sahih, ba kuma tare da ya ɗauki dalili ingantacce ba, sai hujja da cewa ai ga abin da mutanen da suke yi. Jama'a jana'iza fa muka je, jana'izan nan kuma da muka je, dan uwanmu ne musulmi Ahlus sunna ya rasu, abokinmu ne kuma, ni abokina ne, ga keken ɗinki na ga keken ɗinkin shi, Ahlus sunna ne, ya kwanta ya rasu, mun je jana'iza, an zo za a saka shi a kabari, sai na ce to ina yan uwan shi na jini, sunna ta ce su ne za su matso kusa su saka shi a cikin kabari. Sai wani jahilin kanin shi dan jahiliya sai ya ce Oh, mu dai a yadda ake iyaye da kakanni. Na ce rufe mini baki, rufe baki, gafara na. Kai ka san abin da mutanen da suke ne har zaka ce wai mutanen da? Shekara ka nawa? Baka wuce shekara 27 ba. Dan tsako da kai. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kafa hujja da abin da mutanen da suke yi ba tare da ka dubi meye dalili ba, ba kai aiki da hankali ba, to wannan tana daga cikin matsalar jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da Annabi Musa ya zo da ainihin wa'azi, ya yi wa'azi ga Fir'auna da jama'ar shi, ku ji abin da Fir'auna ya ce. Qala faman rabbukuma ya Musa? Sai Fir'auna ya ce, to Musa, mun ji wa'azinku kai da ɗan uwanka Haruna, to amma waye Ubangijinku, waye aiko ku? Qala, sai Annabi Musa ya ce, rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shi ya halicci komai kuma shi ke shiryar da komai. Qala, sai Fir'auna ya ce, to fama balul qurunil ula? To yanzu mutanen da fa, iyayenmu da kakanninmu da ba su bi ka ba, duk yan wuta ne? Kaji Fir'auna kenan. Fir'auna shehi ne babba daga cikin shehunan jahiliya. Kaji abin da ya ce, fama balul qurunil ula? To iyaye da kakanni fa da ba su bi ka ba, su ma yanzu suna wuta? Mu ma yanzu haka ake ce mana, muka yi wazi muka ce Qur'ani da hadisi, sai a ce to yanzu iyaye da kakanni da ba su bi wannan Ƙur'anin da hadisin ba fa? To bari ka ja amsa daga wani shugaban salafiya. Fir'auna shugaba ne daga cikin shugabannin jahiliya ko? To Annabi Musa kuma salaf ne daga cikin salaf, kuma shugaba daga cikin shugabannin salafiya. Ya ce, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Annabi Musa sai ya ce, to tunda ka ce mutanen da fa, sai in ce maka a'a, Allah shi ne yake da masaniya ga kansu, Allah shi ya san bayani game da kansu, game da su, kuma koma menene dai Allah yana nan da waɗannan bayanai a rubuce, rubutun da yake shi Ubangiji na baya bata kuma baya mantuwa a duk inda ya adanin bayanin shi. Da haka in kana so Ubangiji zaka tambaya, amma dai ni ɗan aike ne, ka musulunta. Maganar yaya.